Shi a tare da duk waɗanda suke faɗa wannan maganganu, kuma akwai ƙiyayya, kuma sannan akwai rashin mutunci ne. Mai girma DSP Barau Jibrin bawa ne na Allah, kuma za ka ga a arewa gaba ɗaya, a jihar Kano babu wanda aka tsana irin Barau Jibrin.
Aka tsana ko?
Aka tsana, ake ɗaura masa watan buhun tsaba a wuya don kaji su ringa bin su suna ciccika. Amma da yake ɗaukakar ta Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ne, gaba yake ce ko baya, amsar gaba yake ce ga maƙiyansa. Ba don wani abu ba, kullum ne abin da nake faɗi, babu wannan ifara nuna mana rashin ƙauna da rashin mutunci a siyasa irin Ganduje. Baya ƙaunar mu, baya ƙaunar masoya Barau, baya ƙaunar Barau. Duk abin da Barau yake masa tare da shi da matarsa, da irin ci gaban da ya kawo wa local government ɗin matar injinin matar mai girma Excellency Ganduje, za ka ga cewa ka je local government ɗinta ka ga irin gudunmawa na gine-gine da Barau ya bayar. Shi kansa duk wani abu da isha kansa Ganduje wajen Barau zai tura a yi masa yi. Amma duk da haka Barau biyayya yake masa, ya san makiyinsa ne amma biyayya yake masa saboda ba dan wani mutum. Duk wannan wutar sai bango ya tsage kadangare yake samun yadda zai fake. Duk ƙiyayya da za a yi wa Barau, babu wannan ya yi creating ɗinta ya zama limami wajen buɗe wannan hanyar irin Ganduje.
Amma magoya ko al'umma za su gamsu da wannan bayanan naka idan aka yi hadani da irin ruwan da aka keto, da kuma ma a lokacin shekarar 2023 da aka zo za a yi zaɓe, ya ce shi ya saryar da damarsa ta tsayawa takarar sanata sakamakon Barau yana kan wannan kujera.
To ba dan Allah ya yi ba. Burinsa a lokacin Murtala da shi da Nasiru Gawuna, tunda su aka tsaya takarar gwamna, idan ba su nemi kan haɗin Barau ba, ba za a ci zaɓen ba. Dalili kenan ya ce ya janye ya bar wa Barau, amma ba dan Allah ba, ba dan ina ƙauna Barau ba. Kuma yanzu hujjar da nake da ita yanzu, kamar wannan yana Abdullahi Garba Ramat ko da ike zuwa ina ziga kansa, ina liƙa wa Barau cewa wai shi ne mai laifi. Lokacin sati 2 da ya huce na je na samu wannan yaron Abdullahi Garba Ramat a ofishin mai girma DSP a zaune, wanda yake ya kai awa 3 a cikin ofis ɗin. Kuma Barau ba yanda bai yi ba a yi ƙoƙarin a rantsar da wannan yaro ko majalisa ta yarda da shi. Ai ba Barau ne sanata kawai ba, sanatoci wajen su 90 ne da wani abu. To 109. Shi kaɗai dan yana shugaban mataimakin shugaban majalisa ta dattijai, ai ba zai matsa sauran sanatoci ba, tun da shi ƙuri'arsa guda ɗaya ce.
Amma wai yana da ƙarfin ikon da zai ba su shawara ko umarnin cewar wannan.
To ai babu shawarar bai wasu ba, amma yaron saboda shi ma hankakan takara ne shi kansa Abdullahi Garba Ramatu, saboda ya kagauta idan an ba shi mukamin don biyan buƙatar kansa. Amma ina so in gaya mutane, abun kunya ne da na gani ya press conference ɗin da za a yi. Wannan yaron wanda yake menene, kamar zaka ce wa za ka yi kiransa ne shi wannan yaron ɗan kwarorin nan wa yake?
Alwan.
Alwan. Wannan yaron dan rashin kunya wai shine a gaba yake press conference akan kalubalantakar Barau. Ka sani wannan yaron a waɗinsa ma ba a san siyasarsa ba, a chaptersa ba a san siyasarsa ba, a local government Nasara ba a san siyasarsa ba. Amma saboda rashin kunya wai shine yake press conference saboda abun kunya, wai har sai da na ga tsohon ciyaman na Ungogo Badaru a wajen. To kaga wannan ga wannan isan mu'amalar Badaru da Nasiru Gawuna, za a ce ba mararraba, babu wanda suka kitsa wannan maganar irin team ɗin Nasiru Gawuna. Tun da ka ga wannan shugaban tsohon ciyaman na Ungogo Badaru.
Harka ce fa ta ƙaramar hukumar su. Ramatu ɗin nan shi ma ɗan ƙaramar hukumar Ungogo ne, kamar yadda shi ma Badar ya fito daga wannan ƙaramar hukumar.
Ai bai kamata Badar ya shiga harkar yara 'yan jagaliya ba. Abdullahi Garba ma ai ɗan jagaliya ne a siyasa. Me ya san siyasa? Washe ya shigo siyasar?
Alhaji, har za ka yi ta kai ka zubar da mutuncinka a tsohon matsayinka na tsohon ɗan siyasa. To sai ya zama muna zargin sa, amma shi yana abin da bai gane ba, mu muna zargin ƙiyayyarsa ta taso daga kan Ganduje ne. Ka san Ganduje watan wutar ƙaiƙayi ne, in baka san shi ba to ya gama da kai. Saboda wannan ma'aikatar ɗansa darakta ne a wannan ma'aikatar da ake so a ba Garba Ramat. Kuma yau idan Garba Ramat ya zama shugaban ma'aikatan nan, ɗan gidan Ganduje ina kasansa. To don haka a tunaninmu Ganduje ina ganin dole yi ruwa yi tsaki iga wannan yaron bai kai labari ba. Amma saboda shirme ne shi, ba shi da hangen nesa, ba shi da bincike irin na siyasa, bai san makirci irin na siyasa ba, yake so ya ɗora wa Barau Jibrin. To duk abin da za ka ɗora Barau Jibrin, wallahi ƙarya kake, ba za ka iya cimma burinka a wajen Barau Jibrin ba, ba kuma za ka iya biyan buƙatarka a wajen Barau Jibrin ba. Kuma Ubangiji baya sabon aiki. Barau Jibrin watan sai ya zama kamar ganji ne, ana saranka kana toho. Duk ƙiyayyar da ɓangaren Ganduje suke nuna Barau Jibrin da magoya bayan Ganduje ba ta hana Allah isa Barau Jibrin ya ci gaba ba. To tun da aka ce yau ya ƙaddamar da kansa, kiraye-kirayen da muke masa akan ya fito gwamna, ya amsa ice ya yarda zai tsaya takarar gwamna. Tun daga nan wannan makircin ya taso. Abokan yin sun tabbata cewa wallahi ba sa'ansu ba ne, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Alherin da ike tare da Barau, talakawa sun fahimci alherin Barau, sarakuna sun fahimci alherin Barau, 'yan kasuwa sun fahimci alherin Barau, malamai sun fahimci alherin Barau. To tun daga nan suka tsorata, suka firgita da wa Allah ya haɗa su in ba da Barau ba. Shi yasa aka turo wannan mara kunyan yaron da bai iya siyasa ba. Wannan yaron Anwar ba, ka sani Anwar ɗin nan da shi Ganduje ya yi amfani lokacin da ake rigimar G7, ana so a ba ɗan zago shine shugaban jama'iyya, shi kuma Abdullahi Umar Ganduje ina ƙoƙarin a ba Abdullahi Abbas shugaban jama'iyya. A wannan lokaci aka ce Ganduje ya ɗebi kuɗi masu kyau ya ba Mai Mala cin hanci don a ba Abdullahi, don a ba yaron Abdullahi, wane ne, Abdullahi Abbas, don a ba shi certificate. Ganduje abin da yake nema kenan. Anwar ya zo ya wannan program ɗin a talabijin a channel, ya ce Ganduje ya ɗauki cin hanci ya ba Mai Mala. Shi kuma Ganduje kayan aikin nan da aka ce ya fita daga hannunsa ike masa ciwo, sai izo haɗa kai da wannan yaro in ce ka je ka ce na bashi kayan aiki kan ya bani certificate. Anwar ya zo ya press conference. Wannan yaron, tun da dama wannan yaron 'yan siyasa ne suke amfani da shi, agent ɗin 'yan siyasa ne, ba ɗan siyasar kirki ba ne, ya amfani da shi a wannan lokaci. To don haka wannan lokacin suka zo za su yi amfani da shi kuma alhamdulillah.
Amma ya zai yi amfani da shi ya tona wani abu da aka yi shi ɓoyayye kamar sirrin har na bayar da wani abu na kayan aiki, kuma ya ce shi wanda ya yi na bayar da kayan aikin kuma shi ne ya
Ba ka san sharrin Ganduje ba a siyasa. Kada Allah isa ka san sharrin Ganduje a siyasa. Ni ma da na san sharrin Ganduje a siyasa yanzu, roƙon Allah nake Allah ya raba ni da shi daga sharrinsa a siyasa. Don haka baka san shi ba, makiri ne a siyasa Ganduje. Ya zo ya amfani da wannan yaron ya press conference. Ka san a kansa ma shi Ganduje ya kai ni kurkuku, akan na ce idan gaskiya ne wannan yaro shar'i maka iwa Mai Mala, a matsayinka na gwamna ku je ku kai shi kara. Har gobe ba a kai shi kara ba, amma ni ya kai ni saboda na ce ba ni na faɗa ba, Anwar ya faɗa. Ya kai ni har kurkuku Ganduje saboda rashin mutunci a siyasa irin na Ganduje. Don haka Ganduje ba mutumin arziki ba ne da za ka yarda da shi a siyasa, muciyin amana ne a siyasa.
To amma Komanda, me yasa za ku